Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan yi magana akan abin da ya shafi siyasa kai tsaye dangane da shigan malamai cikin siyasa. Ya kamata kowa ya saurari wannan bayanin da zan yi da kunnen basira, ya zama open mind, ya buɗe ƙirjinsa ya fahimci abin da nake so na isar. A cikin satin nan kowa ya ga abin da yake faruwa na rigingimun siyasa da suke sawa ka ga wasu matasa marasa tarbiyya suna zagin malamai, wanda kuma malamai ababen girmamawa ne. To sai dai fa kowa ya sani cewa sai gini ya tsage ƙadangare yake samun gurin da zai ɗan shiga. A yanzu wannan malamin da na kafe a bayana, Profesa kuma Dakta Sani Rijiyar Lemo, duk da ya kamata in bashi ɗaya ko dai dakta ko profesa ko? To dai idan ka kalli wannan malamin da na kafe, zan yi misali da shi da kuma wanda suke tare, wato Malam Alƙasim Hotoro. Wayannan duka malamai ne, kuma malamai sanannu, kuma suna da mabiya, suna da masu sauraron su. Idan siyasa ta zo, da za su buɗe aljihunsu, ba ɗan siyasar da baya buƙatar su yi mara aiki da muryarsu ta malinta. To amma wa ka taɓa jin ya zargi ire-iren waɗannan malaman da wani nau'i, ko da wanda yake ƙungiyar da ba ƙungiyarsu ba, su ɗin 'yan izala ne. Amma in ka ɗauki Profesa Sani Rijiyar Lemo, Muhammad Sani Rijiyar Lemo, ai kaga za ka ga cewa wato ko maganganun da i a kwana-kwanan nan a wannan watan da ya mutu, me ya ce? Ya ce siyasan nan da ake yi gaba ɗaya don duniya ake yin ta. Duk wani wanda zai zo ya yaudare ka ya ce dan lahira, yaudara ce. A daidai lokacin da wasu malaman suke so su yi amfani da wasu ayoyi da ƙarfin tsiya, sai an lanƙwasa aya ta biya wa wani ɗan siyasa buƙata. To idan ka kalli maganar wayannan malaman da suke jawo wasu ayoyi da kaza akan kawai biyan buƙatar wani ɗan siyasa. To in ka kalli abin da Farfesa Sani Rijiyar Lemo ya faɗi, cewa siyasar ana yin ta ne don duniya, ba duk wanda suke siyasar don duniya suke yin ta. To da shi da wayancan malaman su waye suka fi gaskiya? Na farko. Na biyu, ka kalli irin malaman da ake ƙalubalanta ɗin ake zagi. Za ka lura cewa suna da wani nau'i, wato a cikin zuciyarsu akwai wani abu da ya bayyana a aikace wanda za ka iya kallo ka gane cewa suna da buƙata, interest nasu na siyasa. Zan ɗauki babban malaminmu Malam Lawan Triumph ne misali da shi yanzu. Yanzu duk wanda ya kalli Malam Lawan Triumph, ya kalli maganganun da yake yi, ba yanda za a yi ka raba 'yan siyasa da ƙalubalantarsa da challenging ɗinsa a kan waɗansu abubuwa wanda ko ka ƙi ko ka so akwai siyasa a cikin waɗannan abubuwa ɗin da suke faruwa. Wanda ya kalli maganganun Malam Lawan zai ga ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin bai ɗauki ɓangaranci ba. Ya yi ƙoƙari ya wayar da kan mutane ne cewa bai kamata a ringa taɓa mutuncin masu mutunci ba, bai kamata a ringa cin mutuncin mutane ba, ya kamata siyasar cin mutunci da rahin tarbiyya ta ƙare. Bai ce 'yan Kwankwasiyya ba su da tarbiyya ba. To amma wai wa aka ci mutunci? Malam Lawan ya fito yake wannan maganar. Wata mace ce, mace ce, ba wani malami aka zaga ba, ba wani basarake ko wani dattijo aka ci mutunci ba ya fito yake wannan maganar. Wata mace ce matar wani jami'in tsaro. To a nan ko shakka babu ita ma uwa ce kuma tana da ƙima, ya kamata malamai su fito su ce kar a zage ta. Amma tambayar a nan, Malam Lawan Triumph yana garin nan fa, Ali Baba a gama lafiya ya ce Daurawa malamin ƙarya ne, Daurawa ba malamin gaske ba ne. Tambayoyin ma da yake amsawa zuwa yake gida ya zauna ya tsaro su wacce ya san yana da amsar ta, in ya zo sai ya bai ɗan jarida sai ya ringa karanto mai yana amsawa. Duk karatun da Daurawa yake ce bogi ne, har ma yake kwatanta muryar Daurawa, qala Rasulullahi qala kaza, yake make haka iwa Daurawa aka haska. Malam Lawan Triumph a nan ne ya kamata ya fito ya ce siyasar cin mutunci da taɓa mutunci ta ƙare, ba a lokacin taɓa wata matar da ita ba malama ba. Ina nufin taɓa waccan matar ba daidai ba ne ba. Tana da mutuncin da bai kamata a ci mutuncinta ba. Matar wani ce, uwar wani ce, amma lokacin da aka taɓa ta ne ya kamata a ga Malam Lawan yana cewa a daina siyasar rashin tarbiyya Ko lokacin da aka ci mutuncin Daurawa ya kamata a gan yana wannan maganar? Malam, son zuciya fa a wannan fa harkar fa, duk wani son zuciya fa ya ƙare fa. Dole mu ajiye son rai da son zuciya. In dai dama ba izalancin ƙungiyanci muke yi ba, sunnar muke bi, dole a ajiye son zuciya mu gaya kanmu gaskiya. Wannan malamin da na kafe a bana, Dr. Sani Rijiyar Lemo, wa ka taɓa jin ya ƙalubalance ya ga mai irin wannan maganar? Ai kowa ya san ɗan izala ne. In ka ɗauki wanda yake tare da Malam Alƙasim, wato yanzu Dr. Bahir Aliyu Umar, wato limamin masallacin Alfurkan, in ka saurari bayanin da yi wannan Juma'a ta wuce, ya yi jan hankali ne gaba ɗaya a bayaninsa akan malamai su taka tsantsan da sai da imaninsa akan siyasa. Dan Allah, da wa'annan malamai yake? Dan Allah, wannan gugar zanar da i Dr. Bashir da malaman ɗariƙa yake kudu na izala, dan girman Allah. Ana haka kuma a nan garin kowa ya ga shugaban jam'iyya guda, shugaban jam'iyya babban mutum, ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai sun ci mulki. Malam Lawan Triumph iya nan da rai, bai zo ya ce a daina siyasar rahin tarbiyya a lokacin ba. Ya ƙara zuwa ya maimaita bana, ya ce duk da an ce ya daina faɗi, wato an ma gaya mar, an ja kunnensa, ya ce amma ba zan daina faɗi ba, sai na maimaita bana ma, ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai mun ci mulki. Ya ce kuma matasanmu ku je ko da tsiya he kuma mun kwaci mulki, duk jami'in tsaron ma da ya ce zai kama ku, za mu iya cin mutuncinsa ko ya rasa aikinsa. Shugaban jam'iyya ya faɗi wannan maganar a Kano. A nan gurin shi ya fi cancantar, tunda shi wannan babban mutum ne wanda yake da mabiya, shi ya fi cancantar a ji Malam Lawan ya fi sata ya ce siyasar rashin mutunci ya kamata ta zo ƙarshe a Kano. To amma yaya sai wata mata mace wacce wani ma bai san sunanta ba sai yau, sai a wannan dalilin wani ma isanta, ni ma ban santa ba a duniya sai dalilin wannan. A ce sai mutuncinta ne kawai yake tayarwa da Malam Lawan hankali. Mutuncin wayancan mutanen baya, mutuncin Daurawa bai ɗaga mara hankali. A kuma kowa ya gani lokacin da ba Dr. Isa Ali Pantami ya zo Kano, wani abu ya faru tsakaninsa da 'yan Kwankwasiya ɗin da still 'yan Kwankwasiya. A nan ma an ga Malam Lawan Triumph ya yi irin wannan huɗubar. To wai abin tambaya a nan, wai dole sai idan 'yan Kwankwasiya ne suka yi ba daidai ba sannan Malam Lawan zai yi jan kunne akan siyasar rahin tarbiyya ba ta dace ba? Kaga ko ba za ka hana 'yan siyasa. Kana kallo wani ya fito ma, Malam Ali Bichi ya fito iya magana cewa ba malami ba ne ba shi Malam Lawan Triumph ɗin, ba malami ba ne ba, kaza kaza. Wanda kaga da maganar Malam Ali Bichi da ta Ali Baba a gama lafiya, duk wasu ɗaya ubansu ɗaya. Duk wanda ya zo ce Daura ba malami ba ne ba, kowa san ba gaskiya ba ne, siyasa ce. Duk wanda ya zo ce Malam Lawan Triumph ma ba malami ba ne ba, kowa ya san ba gaskiya ba ne, siyasa ce. Dan haka ba wai muna goyon bayan duk wanda suka taɓa mutuncin Malam Lawan Triumph ba ne ba, amma dai dole sai gini ya tsage kadangare yake shiga. Kuma idan mutum ya shigo siyasa a matsayin da rigan malinta, irin wannan rahin mutuncin da 'yan siyasa suke mar shine lale marhaban na siyasa. Wannan shine welcoming da ake wa mutum a siyasa. Dan haka kakka yi mamaki in kaga irin wannan cin mutuncin ya biyo baya. Wannan ita ce gaskiyar magana, ita ce gaskiyar magana. Assalamu alaikum warahmatullahi.